Kai shugaba ko gwamnan jihar Kano hususan, domin Kano ita ce jihata, kuma an ce ka fara da na kusa da kai. Ina tuna maka da abu da Umar bin Abdulaziz ya gaya mahaifinsa a lokacin da ya ga mutane sun taru ga mahaifinsa ina shugaba. An taru cincirundo cinjin. Zan misali da kai bayan kasancewarka a jihar da nake, kai ne gwamnan jihar da nake, sannan kuma an ce kai ne gwamna da kowane gwamna yawan samun ƙuri'u, ita zaɓe da ƙuri'a mafi yawa. Sannan ana hasashen kai ne gwamna da mafi yawan mutane suka taru wajen rantsar da kai. Don na tuna maka, bari tuna maka da wannan magana ta Umar bin Abdul wa mahaifinsa. Mahaifinsa ya ga mutane sun taru a gabansa, ya ce ka ga mutanen nan. Sai ɗan ice, baba, wannan mutanen da kake gani, idan baka yi musu adalci ba, gobe su za su kai ƙararka a gaban Allah, su ne abokan gaba ka gobe a gaban Allah. Saboda haka gwamna, idan baka yi adalci ba, duk yawan kuɗi da ka samu da yawan cincirin da mutanen da suka taru wajen shaidar rantsar da kai, wallahi wannan mutanen su za su zama abokan gabanka, ba ma aje kan aje ba gaban Allah ba tun a nan duniya. Saboda ne maka nasiha da kai adalci, ka riƙe kowa, kowa yana da haƙƙi. Adalcin nan yana ya shafi ko a raba mukamai a ba kowa da ya cancanta, ko a aiki a yi wa kowa da ya cancanta, a kalli matsalolin da jihar Kano take ciki, a kalli matsalolin da musamman ƙauyuka suke ciki. Kana ba jihar Kano, ba cikin birnin Kano ne kaɗai yake da haƙƙi ba, ƙauyuka ma suna da haƙƙi, suna da haƙƙi. A kula da su wajen matsalar maganin ruwan sha, a kula da ƙauyuka musamman wajen abin da ya shafi asibiti, a kula da ƙauyuka musamman wajen hanyoyi, a daina tattare kayan ƙauyuka ana zuwa ana gina cikin birni. Ba mun ce a yi mana hanya ko asibiti irin yadda za a cikin birni ba, amma a yi mana kwatancin namu. A yi adalci, muna da haƙƙi mu ma. Yanzu muka ji Umar bin Abdul ya ce naɗa shi kawai aka yi, ya ce duk duniya kowa yana da haƙƙi a kansa. Saboda haka duk jihar Kano mutum miliyan 10 ɗin nan ko sama da haka, kowa yana da haƙƙi a kanka. Tun daren da ka hau aka rantsar da kai aka ce kai ne gwamnan Kano, kowa yana da haƙƙi. Wani lokaci ma wanda iyake ka ya fi ƙarfin haƙƙi fiye da wanda ya taimaka ka ci zaɓen. Saboda haka yi adalci. Muna muku kuma addu'a da kai da dukkanin sauran wanda Allah subhanahu wataala ya ayyana su a shugabanci, Allah ya ba su ikon yin adalcin nan, sauke haƙƙin al'umma da adalcin nan za a iya ga warwarewa gaba ga Allah subhanahu wataala gobe kiyama. Allah ya taimake ku, ba ku ikon yin adalci. Haka ma duk wanda Allah subhanahu wataala ka ba mutum shugabanci tun daga na gidansa da duk inda ya samu kansa, Allah ka ba shi ikon yin adalci. Rahmatuka ya rahmar rahim ya rabbal alamin. Ba'da Allah sallu wa sallimu ala fadl khalqillah. La musalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.
Allahu Akbar, Allah mai girma, Allah ya saka wa malam da alkhairi bisa wannan nasiha da ya yi zuwa ga gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf. Da zarar ya karɓi mulkin jihar Kano, sai ga wannan nasiha ta fita daga bakin Sheikh Abubakar Muhammad Tudun Wada, wanda tsoho ne kuma dattijan arziki. Muna masa fatan alkhairi tare da fatan Allah Ubangiji ya albarkaci rayuwarsa ya kuma sa shi ya cika da imani. Mai sauraro, ka saurari nasiha daga bakin dattijan arziki kuma Sheikh Abubakar Muhammad Tudun Wada zuwa ga sabon gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf bisa wannan karɓar mulki da ya a yanzu haka da kuma halin da ake ciki, inda babban malami ya kira gare shi akan cewar ya dace ya yi adalci ga kowa da kowa, ba iya 'yan birni ba har izuwa ƙauyuka suna da buƙatar a yi musu adalci kamar yadda ya dace. Sheikh Abubakar Muhammad Tudun Wada ya ƙara da cewar gwamna Abba Kabir Yusuf shine wanda a gwamnoni ya fi kowa samun yawan ƙuri'u, sannan kuma shine wanda ya fi kowa tara jama'a a wajen rantsuwa. To haƙiƙa ya dace ka fito fili ka yi wa mutane adalci. Sannan ya ƙara kawo masa wata hujja da kuma dalili kan lokacin da Umar bin Abdulaziz yake gaya wa mahaifinsa, kaf dubban wannan jama'ar da suka taru a gurinka su ne za su fara kaiwa Allah kukanka idan har ba ka yi musu adalci ba.
To baba, ya kamata kai musu adalci. Duk dai a dai ba da shawara ta dattijan arziki Sheikh Abubakar Muhammad ya kawo da wannan misali guda, inda yake roƙo da kuma fata na alkhairi ga gwamna Abba Kabir Yusuf kan ya tashi tsaye wajen kyautata al'ummarsa da kuma yi musu adalci daidai da yadda ya kamata. Shehin malamin ya ƙara kira da cewar a tsaya a duba a aiki a yi wa ko'ina adalci, musamman ƙauyuka cikin halin da suke ciki, haka a muƙamai ma a duba a yi abin da ya dace, sannan kuma halin da jihar Kano take ciki a tsaya a yi duba na tsanaki. Mai sauraro, wannan 'yar takaitacciyar nasiha zuwa ga sabon gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf, hakika nasiha ce da ya kamata a ce ya saurare ta kuma ya duba a cikin wannan nasiha ta dattijan arziki Sheikh Abubakar Muhammad Tudun Wada, sannan ya ƙare da yi masa addu'a tare da fatan alkhairi a gare shi. To muna roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala ya amshi addu'ar dattijan arzikin nan ya Sheikh Muhammad Abubakar Tudun Wada, sannan ya yi riƙo da hannayen gwamnanmu da kuma shugaban ƙasarmu da kuma kafatanin gwamnonin jihohin nan da kuma kafatanin zaɓaɓɓun 'yan majalisunmu. Allah ya ba su ikon yi mana adalci, ya tafiyar da mu cikin turba wacce ta dace. Allah ga mu gare ka, Allah ka dube mu, Allah ka iya mana, Allah ba za mu iya ba. Mai sauraro, mun gode da kasancewarka a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Bisalam, a huta lafiya.
Barka da zuwa Hausar Mu TV, tashar al'umma.